Cikin zuba ba maganan bayan gida, duk da ya ci abinci na isa ne, ba wai na yunwa ba ne. Azilluha da'imun tilka uqbal ladina ittaqaw. Allah to wannan fa shine makoman masu tsoron Allah fa. Duk mai tsoron Allah to irin wannan masauki Allah ya shirya masa a lahira. Allah ya sa mu daga ciki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uqbal kafirin nar, amma fa wanda suka kafircen nan fa da kaji an ce maka kake gani a duniya, duk wutan da ya gani a duniya, wato an kasa wutan jahannama kashi 100 ne, ɗaya ake gani a duniya. To wutan duniya ma wanda aka gani ta yanzu gaje ga inda ake kona ƙarfe, kake ganin ƙarfe ne wuta take kona janna ba. Akwai hanya kuma dole kar ka bi hanyar zuwa wuta kenan. Allah ya sa alamu a hanyar, no road, no road, no road, to nan kuma stop, ka tsaya nan kan fa ka duka wuce nan. Shi zaka ji fala taqrabuha, a ce fala ta'taduha, nan kan to ba kar ka wuce nan. To akwai hanya kuma in ga dama ka biyo ita, ba maganan aljanna da a ita ta wajen Allah da kansa subhanahu wata'ala, faman sha'a taka ila rabbihi sabila. Saboda kenan wannan shine irin hanyoyin da kuma Allah waliyan da ya gani za ki ta dariƙa ba dole ba, sai wanda ya ga dama ya kamata, mai zuwa wajen Allah ne gaba ɗaya. Amma dole ka ɗauki hanyar zuwa aljanna, wannan dole. Shi yasa Allah ya ku annaba don su kiya zuwa ga hanya zuwa aljanna. Dole wanda daga hanyar wuta, Allah yana hana a bi hanyar wuta. Tiga wani ogbar kafiyan nar, lallai makoman kafirai kam su kan makoman su wutan jahannama ne, Allah ya kiyaye mu.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Na'am. والذين آتوا الكتاب بما أنزل إليك ومن لا من ينكر بعضا ومن لا تعبد ولا أشرك به إليه أدعو إليه مآب. والذين آتيناهم الكتاب, da yake daman wannan suran Madina ne a wata riwaya, da haka ana magana a Madina akwai kafirai iri biyu a Madina ko kuma iri uku. Akwai kafiri mai bautan dodo, sunansa mushriki. Akwai kafiri ne amma shi ya ce yana da annabin da Allah ya aiko masa, da haka yana riƙe da littafin wani annabi, shine ko Bayahude ko Nasara. Akwai ko wani kafiri ne a ciki amma a bayyane yawon shi cewa shi musulmi ne, munafiki kenan. To ayoyin Madina suna magana wannan gurbi guda uku ne. To dai ga wani kafirin nar, to sai ai magana ahlul kitab su kuma ya suke? Sai Allah yake ta wallazina atainahum kitaba yafrahuna ma unzila ilayk. Ai su nau'in nan kan wanda Allah ya saka da littafi suke yi da shi, suna farin ciki da abin da Allah yake saukar maka, don abin da Allah yake saukar maka yana gaskata abin da yake hannunsu ne, da haka suna farin ciki da shi. In dai suna riƙe da gaskiyan abin da yake hannunsu, to suna farin ciki da zuwanka ya rasu wallahi da abin da ake saukar maka. Wannan ya nuna cewa Najashi shi wato ma Kirista ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka, ana wadda sahabbansa, ana wadda sahabbansa, shekara 5 abun ya gagara. Annabi zai ce akwai wani sarki a Habasha, Najashi, me zai hana ku yi ƙaura ku je wajen sun an ce shi sarki ne adili, baya bari a yi zalunci a ƙasansa. Sai sahabbai suka yi hijira suka je Habasha hijira. To ana can sai na Umaru ya musulunta. Sai zo da ya musulunta, sai da manzo Allah ya fito ya dawafi a Kaaba, sai ya labari ya ce ai shikenan ma yanzu Makka duk an musulunta, har manzon Allah ma ya fito ya yi dawafi a Kaaba. Sai suka sake dawowa. Da suka dawo ka samu gari ya fi dama tsanani, wato an fi dama tsananta wajen wa'ad da musulmai sahabbai. Sai suka sake fita suka koma a Habashan, amma sun koma wannan kan suna da yawa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi 70. To suka je a Jafar Ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali, shine jagoransu. To sai mutanen Makka suka tura cewa a je a karɓo su. Da suka je suka kai wa Najashi hadiya, irin abin da aka kai wa sarakuna. Sai suka ce muna da wayansu mutanen mu ne a garin nan, sun gudo sun bar dangi, muka zo dangi suka aiko mu zo mu ɗauke su mu koma da su. Najashi sai ba da yayi kuwa akwai baƙi da suka zo gari Larabawa, sai aka same su kuwa suka zo. Da suka zo, an saba a lokaci in za a gaisuwa a fada sai an faɗi kasa an yi gaisuwa. Sai suka yi sallah wasu inda aka yi ba. Sai kun gani, ka gani ko ranka daɗe, ka gani ko, ka gani ko. To da yake adali ne, sai ya ji daga gare su tukunna. Sai ya ce aka yi kuma ku yi gaisuwa inda ake? Ya ce Allah ya canja man da gaisuwa tafi wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, gaisuwan aljanna kenan. Sai wayancan suka mai da magana mutanen Makka, sai suka sa shi Jafar shi ne zai yi magana ya su kuma. Sai ya ce ranka daɗe, ka tambaye su cewa mun ci kuɗin wani ne aka biyo mu don a zo a karɓi kuɗinsa? Suka ce walau dirhaman, ko dirhami ba su ci ba. Ta tambaye su mun zubar da jinin wani ne aka biyo ana bin jini ake neman mu? Sai suka ce walau kita da ko ɗigo ɗaya ba ku zubar da jini ba. A tambaye su mu bayi ne muka gudo aka biyo mu don a mai da wajen iyayen gidajenmu? Suka ce a ai su ƴaƴan manya ne ma, shi yasa abu yake ba mu haushi da suka bar daga su suka a mai da su gida. Ya ce ranka daɗe, za ka tsakaninmu da su, mu ma da suke haka muke cikin jahiliya. Allah da Allah cikin baiwansa sai ya turo annabi. Annabin ne ya zo ya gyara halinmu, ya koya mana halaye masu kyau, muka ba irin halayen banzan da ake zamanin jahiliya. Sarki ya ce annabi a irin wannan zamani, annabi a irin wannan zamani? Ya ce ƙwarai, suka ce ƙwarai kuwa. Sarki da sake sabon yayi kuwa, duk inda malamai suke sarki na kira a fada, a je ai taron malamai. Malamai suka taru. Sarki ya ce to akwai daman annabi ne bayan Isa? Suka ce ƙwarai kuwa akwai mushiya Isa, ai yanzu ma zamaninsa ne, yanzu ma zamanin bayyanansa ne ai. Ya yi daga wannan saurayi Jafar ya sake maimaitawa. Suka ce ai da wannan zamanin zamaninsa ne. Sai sarki ya ce akwai abin da ka riƙe cikin abin da annabin ku ya koya muku? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya kama karatun Suratul Kahfi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Suka yi ta kuka, malam suka yi ta kuka, suka ce wallahi wannan maganan Allah ne, wallahi wannan maganan, wallahi wannan maganan Allah ne. Ya fure ma wanda ya din kenan. Shikenan sai su wannan suka samu da suka ce ai ba ku sani ba, ai suna sukan ma Isa, ai suna sukan Isa ma, wannan katun ba shi ba ne, abin da suke sukan Isa. Saboda shi Najashi Allah ya sa kiristan da yake, kiristancin da yake mai kyau ne, cewa Annabi Musa bawan Allah ne, annabin Allah ba dan Allah ba ne. Su ko suka tsammani duk wanda ya ce Annabi Isa bawan Allah kamar ya zage shi kenan, zai ce kamar ana zagin Isa. Sai ya ce ah kai Isa kuma zagi Isa. Sai idan suka bushe kuma, akwai inda aka yi maganar Isa ne? Sai ya ce eh akwai kuwa. Ce to karanta mana. Sai ɗauko suratul Kahfi, a suratul Maryam kunan kuma yana magana akan Nabi Isa, yanda aka yi, yanda babarsa ta faɗa, yanda mala'ika ya ga mata, har inda Allah ya zaka yi sunan Maryama. To da aka Musa da ce wallahi wannan Isan gaskiya kenan. Annabi Isa bai wuce wannan abun da ya ko da yayi zane haka, ko da da kaurin wannan zanen annabi bai wuce wannan ba, iyakan matsayinsa wajen Allah kenan. To shine Allah yake kawo yake cewa ya fure wa zulele, suna farin ciki abin da ake, suna jin daɗi abin da ake, don yana gaskata abin da yake hannunsu na Allah, na wanda Allah, na wanda suka samu wajen Annabi Isa alaihi salam. A Yahudawa kuma Abdullahi ibn Salami shi dan Madina ne. Suna jin labarin manzon Allah zai bayyana, zai bayyana, zai bayyana. Katsam sai ga manzon Allah ya bayyana, gashi ma har ya gaura ya dawo Madina. Ana zaune, Abdullahi ibn Salami sai ya zo ya samu manzon Allah a zaune. Ya ce wallahi da ya gani fuskansa na wannan ba fuskan makaryaci ba ne. Da ya gani fuskansa na san wannan ba fuskan makaryaci ba ne. To amma akwai wani karatun da muka riƙe cewa ba wanda ya san wannan bayanin sai annabin ƙarshen zamani. Da haka mai tambaya sifa akan tawuna shi ne, amma bari in bincika hali shi ɗin ne. Sai ya tambaye shi, ya ce zan maka tambaya guda uku, in ka amsa lalle kai ne annabin ƙarshen zamani. Sai ya ce masa Menene abin da ake bawa 'yan aljanna maraba da zuwa, abincin farkon da za a ba su aljanna? Annabi ya ce wata hantan kifi. Ya ce gaskiyanka. Ya ce me yasa wani lokaci in an haifi ɗa sai ya kama da baba, wani lokaci kuma sai ya kama da mama, me ya kawo haka? Sai ya ce eh, in sun yi kwanciyar aure ruwansu ya haɗu, in ruwan namiji ya hau kan ruwan na mace sai ɗan ya yi kama da baba, in kuma ruwan mace ya hau kan ruwan mace ya hau kan namijin sai ɗan ya yi kama da baba. Ya ce haka ne. Ya ce ya baccinka yake? Ya ce tanamu aina wala yanamu kalbi. Ne ruwa ka kowa yana bacci, ido na ya rufe, zuciya na ba ta bacci. Sai ya yi imani, ya ce wallahi sai ya yi imani. Ya ce amma ma duk Yahudawan nan sun san ni malami ne a cikinsu, amma ka ɓoye ni, ka kyawu ka tambaye su ka ji. An yi sai ya ɓoye shi, sai ya kira Yahudawa, waye ne Ibn Salami a cikin ku? A babban malami kenan ai a cikin mu, dan malamai kenan a cikin mu, ai babban mu kenan, babban malami ke a cikin mu. Yace to yanzu in ya yi imani ya bi ni, daga Allah hashahu, Allah ya kiyaye, ya za ya bi ka, Allah ya kiyaye. Sai ya yi wallahi ya ko na bi kuma kusan gaskiya ne. Sai suka fara zagin sa. To ashe kenan lallai wanda abun gaskiya yake hannun su kam sun san cewa manzon Allah manzon Allah ne, suna jin daɗin abun da Allah yake saka manzon Allah yana ta abun da yake hannunsu. Ya mun ba wanzu lailai wa me ya za mun yunkiru ba'dahu. Sai dai kuma a cikin su wa'annan Yahudawa ko Nasaran akwai wanda suke inkarin wani abu na Qur'ani in ya saba da son zuciyoyinsu. Sun zuba wani abu a cikin attauransu da Linjila sun zuciyoyinsu, sun wadda wanda Allah ya ce a yin. To yin Qur'ani zai tona asirinsu, sai suna ba sa jin daɗin wannan irin wannan. Ta saboda misali a cikin attauran abin da za a yi wa wanda ya yi zina, wanda ya taɓa yin aure, jefe shi za a yi. To amma abu yana faruwa a cikinsu har abin ya zama lalace, wai sai da ɗora shi a jaki a yawo da shi a cikin gari, shi ke shi ne hukuncinsa. To wata ran sai abin ya kama wani, sai ka zo kan maganar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ka ce su ɗauko attauran su karanta maka wajen. In sun karanta za su ga hukuncin da Allah ya ce a yin bayan da suke yin ba ne. Da ya zo zai ganda sai ya sa hannu sai ya rufe inda aka yi bayani, aka karanta sama. Annabi ce daga hannunka, daga hannunka, daga hannunka. Ka kenan nan kenan ya saba da abun da suke so ne, ba ya saba da attauran ba ne. Shi ne suka inkarin abun da ya zo saba da son zuciyarsu. Amma da za man yunkiru ba'dahu wa inna wata na buda Allah wala shirka bi. Ya so ka gaya musu, ni Allah ya bani umarni ne cewa in bauta wa Allah shi kadai, kai in haɗa wa Allah komai wajen bauta subhanahu wata'ala. Wa da wala shirka bi ilai adu, kuma ni wajen Allah nake kira, ni ai Allah ne aiko ni, ina kira ne zuwa ga Allah. Kai yanzu kan ma Qur'ani shine ya zama makoman dukkan littafin da Allah ya aiko, wa muhaiminan alaihi, shine zai zama mai gaskatawa. Duk abin da wani littafi ya faɗa ce daga Allah, to in ya yi daidai da na Qur'ani gaskiya ne, in ya saba da na Qur'ani, na Qur'ani ne gaskiya, nasu ƙarya ne. Ko tarihi suka kawo, in tarihi ya yi da na Qur'ani gaskiya ne, amma sa Qur'ani to nasu na ƙarya, na Qur'ani ne gaskiya kenan. Da haka a wani ta mutu Allah shi kabi ilai adu, ni na kiya zuwa ga Allah ne, wa ilaihi ma'ab, kuma wajen Allah duk lamarin yana yake mai wajen Allah, wajen Allah shine makoma.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من الحق، بعدما جاءك من الله ما لك، بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وإن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka dai muka saka wa wannan Qur'ani hukunci balarabe, hukuman arabiyyan.
Shi Qur'ani Balarabe ne, don manzon da aka yi Qur'anin Balarabe ne. Haka Allah yake yi, yana aiko kowane annabi da irin lugar da ya zo yake yi, ita Allah zai bashi, Allah aiko shi da ita. Ko da ma zai zama aka wajen kabila guda biyu ne, to za a aiko shi ne da lugar da duk kabilun suke ji. Misali kamar Annabi Shu'aibu, shi annabin Madina ne kuma annabin Ashabul Aika ne, da haka zai zo ne da lugar duk za su iya ji. Haka manzon Allah da yake Balarabe ne, to Allah ya ce muka sauka da wannan Qur'ani, muka kawo shi hukunci Balarabe, hukuman arabiyya. Kuma nan malamai suke cewa to a daina tauye wa Larabci matsayinsa, a ba Larabci matsayinsa. In taro na addini ne, to ya zama abun magana a wajen Larabci. In taron addini za a yi, ya zama kalman da za a amfani da shi wajen taron Larabci. In ta bayu akwai wanda ba sa jin yaren Larabci, to sai a fassara musu zuwa yayin da suke ji, ko kuma a yi magana da yayin da kowa ya fi ji a wajen, ba a mai da wata luga wanda ba ita ce ta addini ba a ce wai in za a yi magana ta wajen. A nan an zalunci Larabci kenan, don shi Qur'ani hukman arabiyyan Allah ya ce. Qur'ani Balarabe ne, sunnan da manzo Allah ya koyar da Larabci ne. Saboda haka tarjama ba zai wadatar ba, dole ne a dawo kan Larabcin. In kana so ka zama malamin addini, ka faɗa a ji, lokaci bai ƙure ba, ka zo ka yi karatu, amma ba a tarjama ba. Ka koma karanta addinin da yarensa Larabci, don shi ne zai ba ka san shiga da fitan abubuwan. Alhamdulillah, akwai ɗan uwanmu Dr. Hadi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa rahama, Allah ya ji gan shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je Misra, ya yi karatu wajen Shehu da farko. Daga nan Shehu ya tura shi Misra ya yi karatu. Da ya je a Usuluddin ya yi graduation, wato Islamic theology. Da ya zo wajen takassus, inda zai ware abin da zai karanta a Usuluddin, shekaran biyu farko duka a lokacin za a yi, amma za a yi karatun. Shekara biyun ƙarshe kuma kowa sai ya zaɓi ɓangaren da zai ƙware a kai. Akwai shi tafsiri, akwai hadisi, akwai falsafa, akwai da'awa, sai wanda ka zaɓa. To shi alhamdulillah, saboda aikin shehi na tafsiri, shi sai shehi ya ɗora shi ya yi takassus akan tafsiri. To sai takassus akan tafsirin da ya zo ya gama, sai ya zama ya samu makin da wataƙila ba ɗan Najeriyan da Azhar ta taɓa bashi wannan makin. Ya samu mumtaz ma'a martabatu sharaf, wato ana kiransa distinction with honor, wato ya wuce distinction ma, distinction with honor. To da ya samu nan sai aka ga cewa ya kamata ya canja environment, ya canja environment wajen karatu. Wurin kai ya san ya shekara 8 a Misra, sai ya nemi to gwanda ya je ƙasar Turawa ko su kuma ya rayuwar su take. Sai ya tura wa jami'o'in Turai neman zai tura wato masters. Da ya tura wata jami'a a Glasgow University, sai ya tura takardunsa, suka ce kai kam a irin wannan makin da ka samu za mu maka offer, in ka ga dama ka zo cikin shekara 3 ka yi masa, ka yi PhD gaba ɗaya. Sai ya ce zai iya. Da sun ce masa ko dai ya shekara 2 ya masters, ko kuma zai haɗa shekara 3 gaba ɗaya masa ya PhD. Ya ce zai iya PhD. Da ya je ya yi, inda nake so in zama ayatu, wato wajen shaidar nake so in baya nan, shi yake ba mu labari. In ya rubuta thesis nasa, ya kai wa farfesan da yake dubawa, yake sai ya zo kan wata kalma ta Turanci, kalman Turanci, sai su yi jayayya da shi. Shi farfesan ya ce ba haka ba ne, shi ya ce haka ne. Ba ma Larabci ba, a Turanci farfesan da ya farfesan sai ya ce wannan kaza ne, ya ce ba haka ba ne. Ya ce wallahi sai na dawo gobe, sai ya ce naka ne gaskiya, mai da naka. Kalmar Turancin fa, wato shi ya je cikin gida ya bincike, ya gano ashe abu da gaskiya ne. Bambancin shi doctor, Allah ya saka masa da alheri, karatun da Larabci yayi, saboda haka in ya fassarawa ya san ainihin kalmar Larabcin, sai ya nemi irin ta a Turanci wanda sai ta yi daidai.
Shi kuma wancan bai san larabcin, turancin kawai ya sani. Saboda haka dole kenan za ka zai addini ka dawo kan larabcin tukunna, ka san larabcin ba akan tarjama ba. In ba haka ba an cuci larabci, don Qur'ani hukman arabiyyan Allah ya ce. Wa za ga Allah hukman arabiyyan wa yattaba'ta ahwa'ahum ya Rasulullahi. Wannan Allah yana ga manzon, amma yana magana da kowa ne, mai ji ake gaya, ba da manzon Allah ake magana ba, shi da ake gaya, amma da mu masu ji ake yi. Wa yattaba'ta ahwa'ahum, in ka kuskura ka bi soye-soyen zuciyar masu son zuciyar nan, ka bar abin da Allah ya koyi manzon Allah da shi fa, ba da ma ja'aka min ilmi, bayan wannan ilimi na gaskiya ya zo daga Allah, ga manzon Allah ya aiko, ya zo ya karanta wannan ilimi, bayan ka ji wannan ka gane ka tabbata, ka bar shi ka bi soye-soyen zuciya, to ma laka min Allah min waliyin wala waq. Idan Allah ya tashi kama ka fa akan bin son zuciyar nan da kai fa, to ka sani ba wani wanda zai iya, wani wanda zai jibinci lamarinka, ko wanda zai kiyaye ka, ya kiyaye fadawa kan irin kamun da Allah ya shirya maka, ba wanda zai maka wannan. Saboda haka tun da safe kenan kai wa kanka kiyamul laili, ka tsaya daidai, ka daga yin son zuciya ma son zuciya. Wannan dai ana magana da manzon Allah ne, amma dai da masu sauraro ake yi. Shi kam sallallahu alaihi wa sallam, ai Umaru ma manzon Allah yake cewa Umaru ma in ya biyo hanya, shaidan ya bulo sai ya canja hanya. Umaru in ya ɗauko hanya, in shaidan ya ɗauko hanya ga Umaru akai, sai ya canja hanya ya bar hanya saboda tsoron Umaru. To shaidan ma ya tsoro Umaru, balle manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Saboda haka shi yana da isma sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ana gaya mana mu ne, amma da yake shi bawan Allah ne, Allah zai gaya masa abin da ya ga dama tunda shi bawansa ne. Amma dai malaman da zai ce maka alkitabu linnabi wal muradu bi ummatuhu, kitab magana ake magana wanzu, amma da abin da ake muradi wanda suke ake su ji wannan maganan, al'umma sai su ji maganan da ake faɗa.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية فما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
ورسلنا وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان بآياتنا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء وعنده علم الكتاب، عنده أم الكتاب. To sai suna cewa a manzon Allah, ai wai Muhammad tun da ya dawo Madina, ai ba abin da yake sai auratai auratai, yayi aure nan, yayi aure, yayi aure nan, me hankalin sa ya koma wajen mata, ya manta da hakan annabci ne, sai auratai auratai ya yake yi. Shine Allah ke mai musu da raddi. Ai hakika mun aiko annabawa kafin kai ya Rasulullahi. Ai wayansu annabawan ma kamar Annabi Sulaimanu, mata na aure yana da 700, yana da kuyangi 300, mata 1000 suna ƙarƙashinsa. Bai hana zama annabin Allah ba. Ashe tara mata da aure ba ya rage mutum matsayin sa cewa shi annabin Allah ne. Ga annabin Allah, ga Annabi Dawudu, shi ma yana da mata 100. Shi manzon Allah gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya a watan yadda ya gaba ɗaya, gaba ɗaya matan da ya aura suka tare 11 ne a duniya, gaba ɗaya rayuwar gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk zaka samu ba dai maganar sha'awa ba, a sai dai wani hikima ya sa aka yi auren. Lallai yana da sha'awa ta ɗan adam. Har malamai suke cewa za ka iya cewa manzon Allah yana da sha'awa, amma ba za ka iya cewa yana da yawan sha'awa ba, don wannan kamar zagi ne, wannan zai sa mutum ya ridda. Tunda kafirai suna gaya masa. Har ana ba da hikaya wani irin masu wanda ba sa ganin girman hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya zo masallaci sallah, irin mai faɗakarwa masallacin nan, sai ya ce ai sha'awa ba komai ba ne, ai sha'awa mutum ya yawaita sha'awa ba komai ba ne. Ai sai ya kama sunan manzon Allah, wai ai shi ma yana ya hada da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah sai ya ji maganar ta bugi, sai ya fita ya bar masallacin. Ya fita masallaci, sai ya gamu da sai kawai sai manzon Allah bayyana masa, ya ce kuma Allah maka maganin sa. Sai aka zo aka samu malam ya mutu, saboda ya taɓa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a mai da hankali, a mai da hankali, a mai da hankali. Gaba ɗaya matan da yawa suka tare 11.
Matan da ya ɗaura wa aure bai tare da su ba 12. Su ya ɗaura aure a ba tare ba, su 12 ne. Matan da kuma ya nemi aurensu ba ɗaura aure ba su takwas. Amma matan da ya nemi aurensu aka ɗaura suka tare su 11 ne. Biyu suka rasu tun cikin rayuwansa, ya bar tara a bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Auren da zai na farko Sayyida Khadija ne radiyallahu anha. Sayyida Khadija radiyallahu anha, lokacin da za a aure shekaranta 40, shekaranta 25. Da Allah nan ai riga zan cewa nan ba magana da auren sha'awa ba. Shekararsa 25 fa a duniya, a lokacin da ake cewa da za a ɗora shi a sikeli, a ɗora samarin Makka gaba ɗaya a sikeli sai ya rinjaye su. A ɗora shi a sikeli, a kawo duk samarin aure sai ya rinjaye su. Ai ya kamata irin wannan in zai nemi aure sai an nemi budurwar da babu kamanta a Makka sannan ya aura, inda irin wancan auren ne ko? Amma da yake auren hikima ne, sai ya zama Sayyida Khadija ita Allah ya nufa da wannan alheri. Shekaranta 40 a duniya, sarakuna ma sun nemi auren da taƙi. Sai su manzon sallam ne da aka kawo mata shi ya mata jawara cikin dukiyanta don ya samu kuɗin yin aure, sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi jauran ne Maisara, da aka dawo ya ba ta labarin abin da ya gai na irhasan na manzon Allah, sai kaman ya ƙara mata sonsa. Da ya dawo da ce, an ce wannan jaura da ke don ka samu kuɗin aure ne, ba zan maka matan ba. Sai ya ce, sai sun da ke annabin kunya. Sai ta yi bayani har ta ga ya gasa kamar tana jin kanta ne. Nan kam sai ya magana ya ce, kin ga baiwar Allah, ba wannan ya kawo ni ba, ba wasa ya kawo ni ba. An kawo ni mu yi maganin kasuwanci, mu yi abin da ya kawo ni. Karki ga maganar wasa ko zaulaya a ciki. Saboda yana ganin sallallahu alaihi wasallam sarakuna ma sun neme ta taƙi, sai yau wanda ya mata jawar cikin kayanta ta ce shi ka su taura, kamar wasa take yi kenan. Ta ce wallahi ba da wasa, da gaske nake so nake ka aure ni. Haka dai aka yi auren. Amma da yake Allah ya sa auren albarka, duk ƴaƴansa da ya haifa ita ta haifa masa su, in ba sai dai Ibrahim da aka haifa a Madina ba. Manzo sallallahu ya haifi ƴaƴa bakwai har da Ibrahim din. To shi ne duka nata ne. Ita haifa masa mata huɗu, maza biyu. Ita haifa masa Sayyida Zainab, ta haifa masa Sayyida Ruqayya, ta haifa masa Sayyida Umm Kulsum, ta haifa masa Sayyida Fatima alaihi salam. Sannan wajen maza ta haifa masa Abdullahi, ta haifa masa Qasim. Shi Abdullahi da yake an haifa lokacin aika ne, bayan aika, shi ne ake masa laƙabi da Tayyib Tahir. Sunansa Abdullahi, ta ce Tayyib Tahir shi kadai. Saboda haka su shida. Sai Ibrahim aka haifa a Madina wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa. Ashe hikiman yin wannan aure, yana ɗan shekara 20 da ta shekara 40, ba nan zai bayyana ba, sai ran da ya je ya ga mala'ika. An kawo masa aika, mala'ika, ya ga mala'ika, shekararsa 40 a duniya. Wannan jikin sabo ne, jikinsa bai saba ganin mala'ika ba, sai jikin ya razana, ya ji tsoro. Da a lokacin da ya dawo gida a tsorace, ya samu 'yar shekara 25 ne a gidan, ai da ba san me zai faru ba. Shi ma ɗan shekara 40 namiji ya ga abun tsoro ya razana, ya kake tsammanin mace mai shekara 25 kenan? Sai guduwa kenan ita kam ita ma. To amma sai ya zama ya samu baiwa Allah 'yar shekara 55, ta riga ta cika hankalinta, sai zan ba abun tsoro ta wajenta. Ta ce, me kai ɗin? Ai irin ka ma Allah ba zai jarrabe da wannan abu da kike faɗan ba. Kai ɗin ta yi karance, ta yi shekara 15, ta san waye Muhammadu. Ta ce, kai da yake kawo mutane da wasu da shi, kai mai kuwa da baki, kai mai kaza, kai mai kaza, shi ne kake tsammanin Allah zai jarrabe ka da irin wannan? Ko kusa. Ni kan ma daman an mun albishir zan auri annabin ƙarshen zamani, ina jin fa kai ne. Kaga da yake tana da girma da hankali, kaga amfanin ta kenan ranar. Ta ce, bari ma ka gani, ka ji wani aikin girman. Ta ce, bari ma ka zo kusa, kwanta a jikina. Sai ta yaye kanta. Ta ce, kana gani? Ya ce, a bana. Ya ce, ka gani ko? Mala'ika ne mai kunya, ya ga mata da miji sun haɗa jiki, ya ji kunya ya fita. Da shaiɗan da ba zai fita ba, Da haka magana kai annabin Allah ne kenan. Mu je ma ka je wajen mali na baka. Kaga nan amfanin auren ta ya dan shekara, kaga amfanin wannan auren kenan. Yau ne aka ga amfanin wannan auren, hikiman wannan auren kenan. Kuma albishirinka, har ya shekara go tun da ya aure shekara 25 ɗin nan, suka shekara 25 bai mata kishiya ba, ita kaɗai ce iyalinsa. Sai da ya kai shekara 50 Allah ya mata rasuwa. Sannan bayan ta rasu, sannan aka fara magana za a sake neman aure. Nan ma dai aka koma irin aikin jiyan sallallahu alaihi wasallam. Khawla bintu Hakim ta sami, ya Rasulullahi, ba zan nema maka tunda matan ka kai sai da ta rasu, ba zan nema maka mace ba? Sai ya ce, wace iri, budurwa ko bazawara? Ta ce, duk wanda kake so. In budurwa ce akwai Sauda, a in budurwa ce akwai Aisha ya Sayyidina Abubakar. In bazawara ce akwai Sauda, yar sahabin kan nan wanda ya hijira ya koma Habasha da ita. To Allah ya masa rasuwa, ta yi iwaye da kai, ita yanzu kayanka ne, da aka rufa mata asiri. Kaga nan ma akwai hikiman da aka kawo ita ma Sauda. Ta ce Aisha kuma yar abokin kan nan ne Abubakar, nan ma kenan, wato saboda shi ma ya samu an auri yarsa yana aboki. Ita duk yake musu magana. Shi ne ta je ta gina sai na Abubakar. Da ko da ke manzon Allah daman ya faɗa, ya ce yana ga sai da Aisha bayan auren, ya ce ainihin na yanke a mafarki sau uku mala'ika Jibril ya kawo hotonki, yana cewa ke matata ce. Sai yanzu to wannan ga in Allah ya shirya za a yi shi. To sai shi ga wasu malaman suna cewa an riga auren Aisha akan Sauda, ko ce an riga auren Sauda akan Aisha. Amma wajen mai haƙiƙo ka ce magana suka shiga, an riga ɗaura auren Sayyida Aisha, amma an riga tarewa da Sauda. An riga ɗaura auren Sayyida Aisha, amma kuma an riga tarewa da Sayyida Sauda. Ita Sayyida tun a Makka aka tare da ita. Ita wata da Aisha sai ya manzo Allah ya kawo kuma Madina ne cikin shekara ta biyu na hijira aka taye ita a Madina radiyallahu anha. Ita kuma abin da ya sa, wai ka san shekaran ta nawa a duniya aka yi auren sai da Aisha? Shekara 6. Aurensa na farko, matan da zai aura yana ɗan shekara 25, ya auri ɗan shekara 40. Na biyu da za a ɗaura yana ɗan shekara 50, aka aura da ɗan shekara 6. Allah akwai maganar sha'awa na hikima ne a ciki. Saboda wannan yanzu za a gina makaranta ne na cikin gida, ana neman sabon ƙwaƙwalwa mai hadda da za ta ɗauko ilimin cikin gida wanda za a samu. Shi yasa yake cewa kuzu nisfa dinin an hadhihi maira, ku ɗauke min addinin ku wajen wannan jar jar macen, don ita tana cikin gida, duk mu'amala na cikin gida ta haddace mana, wajen ta ake samu. Wani hikaya ma abin mamaki, bayan manzon Allah ya bi irin wannan rayuwa, sai Umar ibn Khattab lokacin shi ne amirul mu'minina, Zaidu aka je yana wa'azi a masallaci, yana cewa duk wanda ya kwanta da iyalinsa ko bai kawo ruwa ba, in dai sun haɗu wanka ya kama su. A lokacin wannan ilimi bai shahara ba. Abinda aka yi shahara aka sani wajen sahabbai, innamal ma'u minal ma'i. Manzon Allah ya zo ya yi sallama gidan wani sahabinsa, kafin sahabin bai fito da wuri ba, sai fito jikinsa duk ruwa, yana ɗigar da ruwa. Amma saboda kiyayewan cewa martaban manzon Allah, cewa manzon Allah ya yi sallama a gidansa bai fito daga sallaman ba, to ya faɗa uzuri, in ba haka ba har wajen Allah sai Allah ya kama shi. Shi yake gaya manzon Allah, ya sallah, ka yi haƙuri, wallahi lokacin da ka yi sallaman nan ina kwance da iyayena ne, muna kwance da iyayena ya rasulullahi lokacin. To sai ya zo bayan da na iya kawai sai mun sai neman ka na fito. Annabi ya ce ai ga gaggawa, na san lokacin baka fidda ruwa ba, ai innamal ma'u minal ma'i, ai da na fidda ruwa ba kam, ai da sai ka fidda ruwa sannan wanka ya kama ka. Da haka sai aka yi wannan gashi ake riƙe da shi.
Ba a san wancan ba har sai Umar fa. Sayyidina Umar ya ce a kira shi, aka kira Zaid faɗin Umaru, kai ne mai manzon Allah ƙarya, kai faɗa wanda ya faɗa ba. Yace me na yi? An ce kana masallaci kana ƙarya manzon Allah a masallaci gaban sahabbai, kana cewa duk wanda ya kwanta da iyalinsa in dai kaciya sun haɗu, to aure ai wanka ya wajaba. Yace wallahi maganar manzon Allah ne. Shi kenan, ba wanda ya ji sai kai, ba wanda ya ji sai kai. In ka ƙara faɗa sai ka ga da zai yi da kai, ka kada ƙara manzon Allah ƙarya. An dace sai na aina kusa, sai ya ce ya amir mu'minina, irin wannan karatun ba na waje ba ne, a je a tambayi gidan manzon Allah a ji ko haka abun yake. Sai aka aika yan sai da Hafsa ɗin Umaru, ta ce ban sani ba. Sai ya dawo ce ka gani ko, ka gani ko? Sai na aka buwa ɗan ka zage in ya Ali zaka ce a'a, ai ba ita ce kaɗai iyalan manzon Allah ba, a tambayi wata mana. Sai aka je aka tambayi Ummi Aisha, ta ce ƙwarai ko haka manzon Allah ya ce, ni ma yana faruwa tsakanina ni da shi mu wanka. Kaga ashe matsayin zamanta a gidan kenan, ta ɗauko irin wannan ilmomin da sai irin da za a samu. Ashe wannan shi ne hikimar aurenta, tana ƴar ƙananan shekaru saboda lokacin ƙwaƙwalwar tana nan tana cikin caji, duk wanda ta ɗauka, duk wanda ta ɗauka. Sai ta yi ma yi tambaya, in ta ga abu ta gane sai ta yi tambaya, ya Rasulullahi, kaza ya yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam mata bai don dai ta san cewa ta ɗauki karatu, radiyallahu anha. Sai da Sauda kai duk kuma saboda mijinta ya rasu, ana cewa ko Habasha ne ko suna dawowa gida ne ya rasu, manzo sallallahu saboda ɗauke mata wannan zafi ya aure ta, radiyallahu anha. Daga nan sai da Hafsa, ita da Umar, ita ce ta huɗu. Ita sai da Hafsa radiyallahu anha, ita da Umaru ne, ita ma mijinta ya yi shahada. Da ya yi shahada, sai na Usman, sai na Umaru sai ya kyasar na Abubakar, ya ce da Allah ga 'yata Hafsa, ka zo ka aura mana. Abubakar sai ya shi bai ce eh bai ce a'a ba. Sai ya kira Usmanu, ya ce da Allah ga 'yata Hafsa, ka zo ka aura mana. Usman ya ce a'a. Sai ya kai karan Usman wajen manzon Allah, ya ce ya Rasu wallahi, na yi wa Usmanu tayin 'yata Hafsa yaƙi. Annabi ce sa ba zan maka abin da ya fi wannan ba, in nema wa Hafsa mijin da ya fi Usmanu, in nema Usmanu matar ta yarka. Sai aka yi haka, Annabi da kansa ya ba Usmanu yarsa, ba ta fi Hafsa ba. Shi kuma manzon Allah da kansa ya aure Hafsa, ya fi Usmanu ba haɗi. Kaga hikiman kenan nan ma auren Hafsa don Umaru shi ma ya shigo cikin surkan manzon Allah. So wannan kalafar gudu ɗin nan kowanne ya surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyu ya aure nasu, biyu kuma ya ba su. Ya ba ya sai na Abubakar, ya auri ya sai na Umaru, ya ba sai na Usmanu yarsa, ya ba sai na Ali yarsa, duk sun surkansa kenan. Duk hikimomi ne aka yi. Daga nan sai Juwairiya. Ita Juwairiya bin Mutlaq, an je yaƙi ne na bin Mutlaq, gari aka yi yaƙin. To sai ta faɗa hannun Sabitun ibn Shummas, ta faɗa hannunsa. Sai ta zo neman fansa ta da fashi kansa wajen Sabit. Da ta zo wajen kuma za sallam maza ce ta ce ya na zo ne na faɗa cikin kayan Sabit, amma na nemi zan fanshi kaina, na zo ka taimaka mini wajen fansan kaina. Manzon Allah zai ba ki abin da yafi wannan ba, in taimaka miki in fanshe kuma in aure ki. Ya fanshe ta, ya aure ta. Duk sahabin da ya ji cewa manzon Allah ya Juwairiya, duk abin da yake hannunsu na suka sake su, wa zai riƙe dangin iyalin manzon Allah a bayi? Aisha da kanta ke cewa kai ban ga ya mai albarka kamar Juwairiya ba. Wato ta ‘yantar da mutane ‘ya'yan gidansu ya fi gida 100, duk suka ‘yantar da Allah, manzon Allah ya aure ta, duk suka musulunta kuma. Da manzon Allah mai gudu a musulunta ko? Ashe kenan kira wannan kuma kenan. Ummu Salma radiyallahu anha, ita ma haka, mijinta ya yi shahada. Sai aka ce manzon Allah ya ce in ka rasa abu ka ce Allah Ka ba Allah na ka bani ladan wannan rashi da na rasa, haƙuri rashi, Allah ka mai ladan, kuma Allah ka bani fiye da abin da na rasa. Da ta zana wannan hadisin ta ce a cikin musulmai wa za a samu kamar Abu Salma ma, balle wanda ya fi shi? Amma da yake manzon Allah ya ce a faɗa, sai ta ga addu'a. Da ta gama idda, sai manzon Allah ya aiko zai aure ta. Da Allah bai karɓi addu'an da ba. Ta ce, "Wai wai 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 wai, ni anya zan iya zama matansa?" Ta ce wanda ta aiko, "Ki je ki ce masa ba zai nemi agwaki ba, amma ni ina da cuta iri uku, ban ga na dace in zama cikin matansa ba. Na farko, ni mace ce mai kishi, kar in je gidansa wajen garin kishi in yi barin imani na. Kuma sannan ni mace ce wanda ban da gata, ba kowa ba ce, kar in je gidansa wani abu ya jawo in yi barin imani na. Kuma ni mace ce mai 'ya'ya, kar in je da 'ya'ya na gidansa su masa rashin ladabi, ya zama mun barin imanin mu. Saboda haka lallai ba zai nema haƙi ba, amma ina jin tsoron wannan abubuwan." Kuma da ta zo ta gaya manzon Allah, manzon Allah da kansa bai ce je, da kansa ya zo gidan ya same ta, ya ce, "Na ji sakonki, amma maganin kishi zan miki addu'a Allah miki maganin kishin. Kuma zan maganin ‘ya'ya kuma ‘ya'yanki ‘ya'yana ne, ki zo mu da su tare. Maganin ko ba kewa kowa ba, ai ni mai gatan ma ni ne gatansa, balle mara gata." Shi kenan sai aka yi aure. Kai shi ma hikimar auren, ta zama a gidan kamar ba ta gidan. Irin kishin matan nan ba a jin sunanta a ciki, ta kamar ba ta gidan, saboda addu'an manzon Allah. Kai ta yi ta mai kishi ne a wajen ita samu wannan addu'an kamar an cire, radiyallahu anha. Sai Ummu Habiba Ramla, ita kuma Abu Sufyan ne, ta yi ƙaura ta musulunta. Ka san Abu Sufyan shi ne shugaban kafirai ba Abu Jahli ko? Amma ta musulunta tun kafin a hijira Makka a dawo Madina, ta musulunta da mijinta. Suka yi ƙaura suka je Habasha. Suna Habashan, shi mijin, inna lillahi wa inna, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Abdullahi ibn Jashin, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Wai lokacin da sarkin Habasha yake jin sha'awar musulunci zai musulunta, shi kuma uzu billah saboda rashin rabo, lokacin yake jin zai bar musulunci kuma Kiristanci saboda rashin rabo. Sarkin garin fa yana shin ya dawo musulmi saboda ya yi gidan musulunci. Wai shi lokacin da yake jin zai musulunci ba kuma Kiristanci. Ka san wannan sai da rashin rabo. Sai hakan ya faru, sai ya zo ya taɗa mata, ya ce, "Ni ba kin ji kin ji." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman na yi mafarki wani duhu ya zo, ka faɗa ni ban faɗa ba, saboda haka wannan shine duhun. Wallahi je ka abun ka, ni ga yana musulmata." To jin daɗin wannan irin jara'a da ta yi, bayan ta gama idda, manzon Allah ya aiko zai aure ta, radiyallahu anha. Don a ga cewa ta ci jarrabawa, ta ci jarrabawa. Ai annabi sallallahu ya aure ta. Najashi ne ma ya biya kuɗin sa da ita, ba mai sadaki kamar nata cikin da iyalan manzon Allah, ba wanda take da tsarin ɗaki mai yawa ka zo ita, sarki ne ya biya kuɗin sadakinta, Najashi. Ummu Habiba kenan. Kuma har aka zo fatu Makkata, Abu Sufyan babanta shine jagoran kafiran Makka a lokacin. Sun karya alƙawarin manzon Allah, sun ji manzon Allah shi zai je fatu Makka, zai je ya ƙwace Makka. Sai ya biyo hanya wai ya zo ya ba wa manzon Allah haƙuri a sake jaddada alƙawarin zaman lafiya. Da ya zo ya bi wajen su Umaru, su Usman, duk bai sa su Abubakar, duk bai samu ba. Sai ya zo wajen yarsa cikin gida, iyalin manzon Allah. Yana shiga shimfiɗan manzon Allah na shi zai zauna, sai ta naɗe. Ya ce, "A'a, baiwa Allah, baƙo in ya zo ne ya kamata a masa shimfiɗa, amma baƙo ya shigo a naɗe?" Ta ce, "Baba, wannan shimfiɗan manzon Allah ne, kai kuwa mushriki ne, najasa, ba za ka zauna kai shimfiɗan manzon Allah ba." Yasa ce kuma radiyallahu anha, radiyallahu anha. Ta ce, ya ce, "To wato ke so yake kowa ya bar addini sai dawo siyasa mai gidan jigo? To ba zan dawo ba. Inda kuma maka sai za ki yanka wa dodona."
Amma dai alhamdulillah, a wannan Fathu Makka shi ma ya musulunta, Abu Sufyan. Ta ce, "Haba baba, haba baba, yanzu ba ka san dodo abun banza ba ne, ba ka wani dodo ka zo ka bi manzon Allah ka masa, ka bauta wa Allah ba?" Ta masa wa'azi, radiyallahu anha. Ta ce, ya ce, "To ni ba wannan ma ya kawo ni ba, ni dai yanzu na zo ne ki yi magana a sa." Ita ce, "A'a, ai maganan sulhu maganan maza ne, ni mace ba zan shiga maganan maza ba, ka je ka san yadda za ka yi." To ka je da irin ƙarfin imani ta, radiyallahu anha. Daga nan sai Zainab bintu Khuzaima, ita ma ita kan ma da baiwar Allah, gaba ɗaya zaman da manzon Allah ma gaba ɗaya abin da aka faɗa mafi yawa wata 8 ta rasu. Ita ma bayan yaƙi ne, mijinta ya yi shahada, manzon Allah sallam ya aure ta, amma ita ma ba ta wata, wani sun ce ma wata 2 ne, wani sun ce wata 3, ba ƙarshe abin da ka babba ne wata 8, radiyallahu anha. Sai wannan Safiya, ita kuma abun nan ce, Bayahudiya ce. Daman iyalan maza ne mana suka raba shida, Ƙuraishawa ne, huɗu Laraba ya ba Ƙuraishawa ba, ɗaya kuma Banu Isra'ila ce, ita Safiyan nan kenan. Ita kuma da aka yi fito kai bara ne, aka ci kai bara, sai ya zama a yaƙin an kashe babanta, shine sarkin, an kashe mijinta, an yi aure kenan sun tare mi da wata ɗaya ba aka fito yaƙin aka kashe mijinta. Ya zama tana cikin kuncin an gaya wani an kashe mijinta. A wata riwayan sai aka ce wani sahabi ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, ina so kaman kyauta cikin kuyangin da aka kama nan kaman ɗaya." Ya ce, "Ka je duk wacce ka ɗauka an baka." Sai ya mun faɗa kan Safiya. Wani ya ce, "Ya Rasulullahi, a ai Safiya ƴar sarki ce, bata dace da kowa ba in ba kai ba, ya Rasulullahi." Maza cewa kira shi ya dawo da ita, ya ɗauki wata. Shi yanzu a sallar ita ma ya yanta ta, ya aure ta, radiyallahu anha. Tana ba da labari, ta ce lokacin da manzon Allah ya aure ni, ba wanda nake ki a bayan ƙasa kamar sa, saboda ya kashe mijina, ya kashe babana, ba wani a bayan ƙasa kashe. Amma saboda kyan halinsa, kafin mu isa Madina sai da ya zama a bayan ƙasa ba wanda nake so kamar sa, saboda kyawun halinsa, sallallahu alaihi wasallam. Sai Maimuna ɗaya ta ƙarshe da aka haifa, aka aura lokacin Hudaybiya. Yanzu Allah ya je, akwai Hudaybiya, aka auri Maimuna, ita wanda aka je ita ce ƙarshe. Amma bayan ita Bintu Khuzaima, Zainab, akwai wata Zainab din kuma, ita kuma Zainab bintu Jahshin, ita ruwan manzon Allah ne. Ita kuma saboda a karya wani karatu ne na Larabawa a lokacin, ‘ya'yan manzon Allah ƙanana maza ba sa girma, suna ƙanana, mata su girma. To sai akwai Zaidu wanda suna kaɗai zuwa Ƙur'ani, Zaidu na Harisata. Shi kuma wani abin mamaki ya faru tun kafin aika, ashe iyaye ne suka samu labarin cewa yana hannun wani mutumin kirki, da za su zo su nemi kayansu za a ba su shi ba tare da sun wani abu ba. Suka zo Makka suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin ma aika bai zo ba. Suka ce masa, "Zaidu ɗanmu ne, muna so ka ba mu kayan mu koma." Yace, "Ba laifi, ga Zaidu, Zaidu ga iyayen sun zo neman ka, in ka ga dama kana so ka bi su, ka bi su, amma in ka zaɓi zama da ni ba zan ƙi ka ba." Sai ya ce, "Ya Balkasim, wallahi da in bi iyaye na in je ina ɗa, don da in zauna a hannunka ina bawa saboda kyan halinka, ya Rasulullahi, ya Balkasim." Ai shi yan koyi haƙuri, ba zan ƙi wanda yake so zama da ni ba. Sai ya sallame su suka koma suka bari. Sai ya ce, "Yanzu Zaidu ka dawo gida kai haɗa ka har zuwa ka zama bawa." Ya ce, "Na fi dai zama da shayu da in koma gida duk ina da gwamnati zama zuwa ba zama da shayu ya fi min daɗi." To manzo da ya ji wannan daɗi sai ya ce, kai yanzu kan ma ya mai da zai ɗansa ba bawa ba, sai ya Zaidunu Muhammad, Zaidunu Muhammad, Zaidunu Muhammad. To Allah na kishin wannan dan da ya haifa ma Allah ya ki bari ya girma, yau ga wani babba ana haɗa shi Muhammadun kuma. To ya za a yi? To sai Allah ya kawo abin da zai yanke a daina faɗa. Dan dai su Larabawa a lokacin mutum ya auri ƴar ɗansa ba abin da ya fi wannan muni.
Ita Zainab ɗin nan babban dangi ce, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da aka zo ana nema mata miji, manzon Allah sai ya ce Zaidu zai aure ta. Dangi suka dai Zaidu bawa maula za a bawa ita ya irin wannan a bata maula. Allah ya faɗa ce kai manzon Allah zai yanke hukunci ku ce su yadda ba ku yadda ba, wallahi bata ne, bata ne. Sai suka sallama suka bari aka daura aure. Ashe aka abin da Allah yake so yi a ciki. Da aka daura aure, ita kuma tana jin girman nasabanta, tana ganin sa maula, da aka ba ta ba shi wato respect yadda ya kamata, baya jin daɗin zaman. Sai ya kawo manzon Allah kuka, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, Zainab ɗin nan gashi. Ya Allah ya ce kai haƙuri ka riƙe matanka, kai haƙuri ka riƙe matanka. Wata yana ne da abin da ya ishe shi tun kafin ya yanke hukunci ya sake ta. Sai ya ce Rasulullahi, yau kan magana ta kai, na sake ta, na sallame ta. Shikenan, bayan ta gama idda sai Allah ya ɗaura masa aure da ita, zawwajnaka. Allah da kansa ya ɗaura masa aure da ita don a san cewa wani abu ne babba ake so a yi maganinsa. Allah da kansa ya ɗaura auren. Har tana yana daga cikin alfahinta a gidan yadda ce ta ce ai ku duk iyayen ku suka ba manzon Allah, ni kuma Allah ne ya ba ni shi, akwai irin nawa ne? Tana ta irin gazan mata, radiyallahu anhunna, iyayenmu ummatul mu'minina. Shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikima da adalci bai kira kowa ya je ya gaya mata ba, tsohon mijinta nan dai da ya sake ta nan da shi manzon Allah ya kira, ka je ka ce wa Zainabu Allah ya ɗaura mana aure da ita. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya ce wallahi da na dumfare ta sai na ji haibanta, yau ba fa tsohuwar matata ba ce, yau matan manzon Allah ce. Saboda haka na kasa ƙarasawa ma kusa da ita, daga nesa na ce Zainab abshiri, na ba ta labarin abin da annabi ce in gaya mata. Shine shi ma sai Allah ya biya shi. Ba sahabin da Allah ya kama sunansa ƙoro sai shi kadai, Zaidu. Falamma qadai Zaidu minha watan zawwajnaka ha, shi kadai ga duk sun samu Abubakar sai sifofinsa, amma suna a fili shi kadai ga so da Qur'ani, shi ma an biya shi. To ai duk kaga hikima ne ke yasa kai auren. Ita Maimuna, ita manzo sallallahu da ya je Hudaybiya ne suka hana shi shiga, suka ce faɗi ya dawo shiga ta bakwai ya zo yi umratul qada'i. Da ya zo umratul qada'i ne bayan ya ƙare kwana 3 sai ya aure Maimuna, sai da Maimuna har ma ya ce suka ce to kwanakin da muka baka sun ƙare, kawo mana garinmu. Ya ce ba na yi aure ba ne, ku bari mana a yi walima ku ci daga abinci na. Suka ce ba ma son abinci, ka bar mana garinmu. Da aka ita sai da Maimuna ma sai da akan hanya ba an bar Makkan ne aka tare da ita hanya. Saboda haka duk auren ka gani a cikin hikima aka yi shi. Za ka haɗa da irin na da suka wuce, amma da yake daman su Yahudawa magana suke nema, yau suke ta maganan cewa a wai da ya zo Madina ba abin da yake sai aure, sai aure, sai aure. Allah ya ce to ai auren ba abin da yake rage wa manya girma ba ne, a'a, ai kai auren ma shine cikin girma. Kai auren ya fi ka zauna ba mata, ai kai aure kai sunnan manzon Allah kenan. Da haka mai aure ya fi wanda bai da aure. Wajen an lahum azwajan wa zurriya, ce ai mun aiko annaba kafin kai ya Rasulullahi, ko wasu annabawan da muka aiko din mun sanya suna da mata, suna da yaya. Annabi Isa alaihi salam shine kadai ya zo duniya har ya gama aikansa da yake a lokacin bai aure ba, amma shi ma zai dawo ƙarshen zamani ya yi aure, shi ma ya aihu. Dan lahum azwajan wa zurriya amma kana sun ce bi ayatin la bi iznillah, ko ba zai cewa kawo aya ko in ta Annabi Salihu taguwa, ko in ta Annabi Musa sanda, ko in ta Annabi Isa maza da matattu. Ai ba aikin annabi ne kawo aya ba. Wa ma ka an yata bi ayatin illa bi iznillah. Allah ne yake kawo ayan. Ayan ma Allah ya kawo sai wanda ya ga dama ne Allah yake bashi dama yayi imani da ayan da aka kawo. Kuma shi manzon Allah annabin rahama ne, sallallahu alaihi wasallam.
Annabawan da in an nemi ayan suka roki Allah ya kawo, Allah ya yi kashe ni, to fa zan kawo aya, amma ba in na kawo aya fa karken ta kare kenan. Wanda suka yi imani zan tsayyatar da wasu kafin kuma zan halaka su. To shi manzon Allah ya za a tambaye shi ya ce, a'a ya Allah, ni ne ina so a samu wani rubutan Allah cikin tsotson su a bar su. Da aka zo ran da ya zo ya je Taif wa'azi, yana dawowa aka hana shiga gari, an jajjefe shi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo wata gona ya zauna, mala'ikan da yake kawo duwatsu ya same shi, ya ce ya Muhammadu, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me kake so a yi da su wayannan? Kana so mu shafe garin gaba ɗaya bayan geography, duwatsu zo su binne wajen gaba ɗaya, gama da wajen? Me yake so a yi da su? Annabi ce Allahumma adika fa innahum la ya'lamun. Allah ni ka shirya da su nake so, ba sai suke wanda suke mini, ina roƙon Allah ya fitar cikin tsotson su bauta masa. Shi kullum buƙatar a bauta wa Allah ne. Da ya san an kawo an suka imani, ƙarshe a wasu inda aka yi sauran al'ummatai. Da a'a, gwanda a dai a bakar a kawo irin wannan ayan dai ya kawo irin nasa sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ma ya ce ai Qur'anin sa ma ya isa aya, ba ma mai aya irin nasa yi, don su ayoyin su mai wuce shuga ya za ta duniya Qur'ani ana jin sa. Ashe kenan dai rashin imani ne kawai. Kuma gashi an raba musu wata gida biyu, ba su yi imani ba, duk sun ga irin wannan din. A ya da ya da bizila bi kulli ajalin kitab, cewa komai da komai komai Allah ya riga ya rubuta shi, da lokacin da za a yi shi da lokacin da zai zo. In ba lokacin ne yayi ba, lokacin zuwan yayi ba, Allah ba zai kawo shi ba. Lokacin ake jira. Kullu ajalin kitab yamhu Allahu ma sha.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbit wa inda Ummul kitab. Allah subhanahu wata'ala shi akwai Ummul kitabi, wato wannan Allah ne ya san shi. Akwai kuma lawul mahwi wal isbati, shi nan ana caccanjawa abu da misali kamar sai na Abba, kamar sai na Umaru alaihi radiyallahu anhu, a rubuce cikin Ummul kitabi sahabin manzon Allah ne, shi ne ma ne cikin sahabban, haka yake a wajen Allah a rubuce. Amma ba ma isbati kuma akwai inda zai biyo zai yi ba musulmi ba shekara 6, sannan ya zo ya musulunta har ya kai matsayin nasa na biyu sai samu zuwa sallallahu. Lokacin da littattafai yake hannun mala'iku, a lokacin da yake ba musulmi ba, a lokacin a hannunsu ba musulmi ba ne, don ba san wancan ba, wanda suke hannunsu na shi suka sani. To sai lokacin canjawa ya sai Allah canja na gaskiya, sai a canja. Amma shi wancan Ummul kitabi shi yake ɗauke da ainihin abun da rayuwanka take ciki tun daga zuwanka har ƙarshen ka. Duk Ummul kitabi ya san duk motsinka, numfashi nawa za ka shaƙa, ruwa nawa za ka sha, ƙwayan abinci nawa za ka ci, kai mutumin kirki ne ko mutumin banza, za ka fara da kirki ne ka ƙaye da banza, za ka fara da banza ya ƙaye da kirki. Duk wannan yana cikin Ummul kitabi, shi baya canjawa. Amma wajen lawul ma isbati nan awa suke canjawa. Yau kaza ne kai, gobe kaza ne kai, sai Allah ya mai canja. Amma a wajen Allah haka yake. Daman za ka yi misali a ce za ka shekara 2 a Bauchi, za ka je Kano ka shekara 5. To lokacin da yake Bauchin nan baka san wata ran za ka koma Kano ka shekara 5 ba. A lokacin ana maka rubutun kai mazaunin Bauchi ne, duk da ga Bauchi ake, amma shi Allah ya sani ga iya lokacin zaman ka na Bauchi, kuma za ka bar wannan kuma ka zauna iya zama kaza. To wannan haka yake a Ummul kitabi. Amma wajen zalo da ke Bauchi kana Bauchi ne, sai da kuma Kano, to nan ko ka canza kuma Kano kenan, wajen lawar mai wa isbati kenan. To haka kullum abu yake a wajen Allah subhanahu wataala. Yan wallahi ma sha wa sabbit, Allah yana goge abin da ya ga dama, yau ma wa isbati wa yasbi kuma ya tabbata abin da ya ga dama. Wa inda Ummul kitabi, amma don wajen Allah ne Ummul kitabi, shi ya san komai ma dakka wa ma dalla.
Na komai na halitta gaba da Allah ya sani, ya san kowa da abin da yake bin sa. Sai na Umar an san wata ran zai zo yayi tawa da Abubakar ma, me yasa sai musulunta? Amma daga baya ko zai musulunta ma ya wuce dukkan sahabbai ma, an ce Abubakar sai a ce Umar kuma nan kuma wannan ne tabbata a wajen Allah kenan. Haka kuma sauran kowa da kowa ma haka, wanda Ummul kitabi. Na Allah ya saka shi da alheri, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya zauna lafiya a ƙasa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani masu kuma sun ce Allah ya taimake su, makiya sun ce Allah ya mana maganin su, shehu mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa, Allah ya kara masa yadda da nasara, Allah ya kara taimakon sa, Allah ya kara ƙarfin jikinsa albarkacin manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara cika albarkatansa, Allah ya karɓi ibadun mu, ya karɓi azumin mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna da mu lafiya a ƙasar mu, da wanda ya maka mu Allah yayi, Allah yayi, Allah yayi kuncin da ake ciki da rashin zaman lafiyan da yake da addabi kasan, Allah yayi, Allah yayi, Allah ya kawo arziki mai dorewa mai albarka da zaman lafiya mai dorewa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, wato da na da duka Allah ya biya mana. Wannan wata Allah ya sa cikin wanda za a yanta wannan watan, ga dai wata yana ban kwana, na ban kwana, saboda haka sai ka zagi dantse ka ga me zaka samu, me ka samu a cikin sa. Dan lokacin da ya rage nan saura kwanaki 7 yanzu suka rage a cikin, shida suka yi, 7 zuwa 6 suka, zuwa shida dai, shida, 5 zuwa 6 suka rage a cikin watan. Saboda haka nan ake fafutukar neman Lailatul Qadri ma. Ita ko Lailatul Qadri ta fi shekara 80. In ka samu kai sallan mangariba da jami'i a daren, za a yi ta ka fi shekara 80 kana sallan mangariba da jami'i. In ka samu kai sallan isha'i a daren, za a ta ka fi shekara 80 kana sallan isha'i da jami'i a wannan daren. In ka samu kai tarawihi a daren, za a ta kashe kai fiye 80 kana tarawihi. In kai salatin manzon Allah ɗaya a daren, za a ta ka fi shekara 80 kana salatin manzon Allah. In kai istighfari ɗaya a daren, za a ta ka fi shekara 80 kana istighfari. In kai Allah ɗaya a daren, za a ta ka fi shekara 80 kana la ilaha illallah. Duk dai abin da kai na ibada da kayan aikin alheri a wannan daren, za a ninka ka fi shekara 80 kana yi. Saboda haka zagi dan wajen neman alheri. Allah manzo sai ya ce Allah yana so a nemi nafahat nasa, in yi Allah so a nemi nafahat nasa. Da zagi dan Allah, Allah wannan muwafaka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara san manzon san masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara san manzon masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana. Allah ya ƙara san manzon san masa, Allah ya sada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Amin. Amin. Alhamdulillah. Masha Allah.